Eh, na sani number ka za ka samu.
Na Mahmud ya riga ya kai kara kotu tun kafin ma na je na same shi. Kawai kira na ya faɗa min ya riga kai kara kotu.
Ke bari ki ji in gaya miki. Ki shirya tambayoyin da zan miki wallahi yau idan na dawo. Sai kin gaya min da ke da waye kuke wannan kulle kulle. Na ce sai kin gaya min da ke da waye kuke wannan kulle kulle.
Ce mun ki aka yi aurenta zai lalace? Haba, me yasa zaki mun haka? Wannan Nazifin da kike gani ba shi da mutunci wallahi. Ɗauka yake yi yafi kowa ƙarfi bayan da za a yi da shi? Akwai hanyoyi da dama da za a iya hukunta shi.
Na yi wa Momi alkawari in Allah ya yarda duk abin da nake na daina. Ni na fitar da miji ma aure zan yi.
Akwai ranar ƙin dillanci, na tabbata akwai ranar da zai zo ka yi masa duk abin da ka ga dama. Amma yanzu ne dai da Allah da Allah ka yi haƙuri.
A duk wani investigation ɗinmu da duba da zami game da lafiyar yaronka, game da abin da ya faru da shi, mun zo mun gane cewa option ɗinmu ɗaya ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ta amfan amfan, me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.